Kada ka yadda ka ce kuma wai fassarar kafiri shine arne, wannan ƙarya ce. Kalmar arne ma ba Hausa ba ce, kalmar Larabci ce, asalinta arina. Wasu mutane ne suka zo daga Arina. Hadisin yana nan a cikin Bukhari. Ka duba fa, ba kalmar Alƙur'ani ba ce, amma sai ka dage ka ce dole a gaya musu wannan, saboda kai ɗan ta'adda ne wanda baka son a zauna lafiya.
Dan bindiga za a ce mai arne.
Dan bindiga arne ne mana, tunda yuharibul muslimi.
Lauyan arna kenan da 'yan bidi'a da ma ɓata gari. Shi kullum wannan malamin bayi da wani aiki sai wato ainihin sukan waɗanda yake iddi'a'in yana tare da su a aƙida da ma addini baki ɗaya, da kuma yabo da kira da tausasawa da kambabawa da kare dukkanin wani wanda ba musulmi ba. Wannan mutumin ya shahara wajen kare waɗanda ba musulmi ba. Jama'a, yanzu ku ji kalman arna yake ƙoƙarin ya bata kariya. A lokacin da yake ƙoƙarin ya bata kariya, sai jahilci kuma ta bayyana a tattare da shi. Ba ina cewa shi jahili bane, a'a, jahilci ne ya bayyana a tattare da shi. Bi ma'ana, abin da ya kawo na hujja jahilci ne, ba ilimi ba ne, bai fahimta ba. Amma ga ɗaya daga cikin matasan sunna nan, Malam Mu'azzam, ya fito zai wato ainihin warware, ya biya masa karatu. Ubangiji Ta'ala ya saka mu Malam Mu'azzam da alkhairi. In wa masu sauraro, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alamar subscribing, ku danna alamar ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryen mu dangane da addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya. Ga martanin nan, insha Allah babu wani tsokaci da zan yi a baya. Da zaran kun saurari martanin san gaba ɗaya, insha Allah za ku fa'idantu matuƙa sosai. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya nuna mana gaskiya, ya nuna mana gaskiya, ya nuna mana gaskiya, ya ba mu ikon binta, ya nuna mana ƙarya, ya nuna mana ƙarya, ya nuna mana ƙarya, ya ba mu ikon guje mata. Mu saurari cikakken martanin insha Allah.
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah, wa ba da yanku, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko, maji daɗin arna wanda farin cikinsa ya faranta wa arni, amma ba ruwansa da ya faranta wa ɗan uwansa musulmai. Da farko, abin da za ba gyara za mu ci ba, ca za mu yi kaɗan ƙara dubawa. Hadisin da ka kawo yana cikin Bukhari, yana cikin Muslim, duk sun kawo shi, amma ka ce sun zo daga wani gari Arina. A hadisin babu inda ya nuna sun zo daga wani gari mai suna Arina, sai dai sun zo daga wata ƙabila wacce ake kiranta Oraina. Oraina ba Arina ba. Idan ka ce Arina daga wani gari suka zo, Oraina shine asalin maganar. Kuma Oraina ba sunan gari ba ne, sunan ƙabilar da suka zo ne Oraina. Sannan shi kullum damuwar maji daɗin arna kada a kira waɗannan mutane da arna, kuma ya ƙi ya kawo wata kalma da za a dinga kiran waɗannan 'yan uwa nasa domin ya daina jin raɗaɗi. A kwanaki ya ce zai rubuta takarda da yana da iko ya kai majalisa a yi doka, duk wanda ya ƙara ce wani kafiri arne a kama shi a ɗaure shi. To ni ina baka shawara, tunda waɗannan aboka 'yan uwan naka sun yadda da kai, kaga da kai cikakken musulmi ne nagari, da sai ka janyo su su dawo cikin musulunci, shi kenan an huta da ce musu arna. Sun zama 'yan uwanmu musulmai, ba za mu ce musu arna ba, ba za mu ce musu, ba za mu jingina musu wata kalma ba. Amma ya rufe idansa ya ce duk wanda ya ce wa kafiri arne to ɗan ta'adda ne, saboda kai ɗan ta'adda ne. Haka fa ya kira mu, ya rufe idansa. Duk in ka ce yanzu mu a gurinsa duk 'yan ta'adda ne, kuma ba wai laifi muka yi ba, kisan kai muka yi ba, ba wani abu muka yi ba, a'a, kawai mun ci da kafirai arna, shine ta'addancin da muka shi a gurinsa, kuma dan i faranta masa kawai. Wa iyazu billah. Wallahi Allah ka shiryar da mu, Allah ka shiryar da mu. Da zai ce wai mu je mu duba littafi na malaminmu Abubakar, Sheikh Abubakar Gumi. To wannan dan ƙara duba da na ce ka je kai, na farko ba gari bane, ba sunan gari bane ba, domin hadisan guda biyu yana cikin Bukhari da Muslim, ba wanda ya ambaci sunan garinsu, sunan kabilar su ne, kuma ba Arina bane, Oraina. Oraina shine sunan kabilar su. Allah ya sa malam zai duba ya gyara, kuma Allah ka shirye da mu.